Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa.
Wacce amana tabbas sai Allah ya kama shi.
Yanzu zamanin nan namu ƙasar rikon amana ya yi wuya.
Sai ka yarda da wane sai kaga ƙarshe ya ci amanar ka. Ko kin yarda da wance sai kiga ƙarshe ta ci amanar ki. Ka rayuwa ta canjawa.
Haka ne, da ana abun mamaki wanda kake kallon na kishin ka. To a kwana tashi wata rana shi zai ci amanar ka. Wayyo Allah.
Ka san in maye ya manta uwar da bai ci ta manta ba.
Haka ne.
Na ce in maye ya manta shi mai ɗa ba zai manta ba.
Shin ana ka ci amana ne?
Ni ban ci amana ba.
Ni ma ban ci
Yaron kirki ne, wani yaron kirki ne, amma wani ko ɗan kuka ne.
Gaskiya ne yaro, ni ma bara na kawo sharhi na. Wata matar aure ce, mijinta bai ci amana ba, amma ita ta ci amanar shi. Sai ya tafi ko aiki, sai ta kira wani birbinta. Wannan hali bai ba.
Lalle ba ta kyauta ba, to amma ko sai ka sani. Ba matan kaɗai ka wannan ba, a cikin magidantan ma akwai masu mugun halaye. Wani duk biyayyar matarsa sai ya je ya ci amanarta.
Wannan hali bai ba. Yauwa. Ta yi wuya hannu. Yanzu ka dubi kawa da kawa sai sun yarda da junansu. Tana ganin da akwai yarda. Daga je a gaisa da saurayi sai ka ji zance ya lalace. Gabar da tana cizon baki. Ta ƙwace shi.
Ta yi da shi subhanallah, al'amari ya lalace. Cin amana ya yi yawa a tsakaninmu wai ya kenan. Wa za ka yarda da shi kenan, wa za ka bai wa amanar